وصحبه ومن والاه. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan yini na ranar Talata, 16 ga watan Ramadan na shekara 1445 Hijiriya, kuma yau 26 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya, Allah ya kawo mu zama na 15 a wannan majalisi mai albarka na harabar Savannah Bank da ke cikin birnin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Isra. Jiya Allah ya gwada mana mun kai ƙarshen bayani a aya ta 97. Yau insha Allahu za mu tashi aya ta 98, amma saboda larurar munasabar 96 da 7 da 8 ya sa malam zai faro mana daga wa man yahdillahu fama huwa al-muhtadi.
يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء، ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما، مأواهم جهنم، كلما خبت زدناهم سعيرا.
ذلك
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Hasbuk. Allah ya ce wa man yahdillahu, wanda duk Allah ya shiryar, fa huwal muhtadi, shine cikakken shiryayye. Domin shirya Allah ita kaɗai ce shirya. Ko da an kira wani abu da sunan shirya, to ɗayan biyu ne: in ma dai zama ƙarya ake yi, ba shirya ba ce, ko kuma ya zama shirya ce lugawiya amma ba shirya ce ta istilahi ba. Kamar misali, a kawo maka wani tafarki a ce in ka bi ta nan zaka iya warware matsala kaza. To wannan zai iya zama shiriya ce riyadiyya wacce take tana da waƙi'i min alhaƙiƙa. A ce maka the square of the hypotenuse is the sum of the two squares. Wannan theory ne na Pythagoras wanda in ka san shi ka shiri zuwa ga hanyarsa, amma wannan kaga shiriya ce lugawiyya bahta. In ka bi ta nan, nisan tafiyar daidai yake da ka bi ta nan ka lankwaza kai can. Idan za ka zo Sakkwato, in ka baro Zamfara, in ka so akwai hanyoyi biyu, ko dai ka bi ta kaza ko ka bi ta kaza. Wannan shari'a ce lugawiyya. To ita ma Allah ne yake ba da ita, sai dai ita Allah yana iya ba da ita bi asbab kauniya, sabubba waɗanda suke na rayuwa. Don haka shi yasa policy da ƙasashen da suka ci gaba suke bi wajen gudanar da al'amuran rayuwarsu ya fi namu, saboda Allah ya shiryar da su zuwa ga hanyar da tafi sauƙi, shine ƙarancin zalunci da kuma kwatanta abin da ake kira al'adalar ijtima'iyya, social justice, wanda kuma wannan duka yana cikin abin da ake kira alƙiyamul alamiya, universal values, wanda duk wanda ya sifantu da irin wayannan ƙiyam ɗin, to Allah zai sauƙaƙe masa rayuwa. Amma samun damar shiriwa zuwa ga wannan baya lamun cewa mutum lallai zai samu aljanna. Amma dai abin da ya shafi rayuwar duniya, ita kanta wannan shirya, in ka so Allah maɗaukakin sarki ya datar da kai, to za ta iya sauƙaƙe maka rayuwar duniya. Shi yasa a cikin athar da aka rawaito daga Alhassan ibn Ali bi sanadin da'ifun jiddan, ta manzo ya koya masa addu'ar da zai yi idan yayi wuturi, ya ce: "Allahumma hdini fi man hadait." Allah ka shiryar da ni a cikin waɗanda ka shiryas, shirya ta duniya da kuma ta lahira. Wa afini fi man afait. To kaga a nan an tafi maganar lahira. Wa tawallani fi man tawallait, an tafi duniya da lahira. Wa barik li fi ma atait, an tafi duniya da lahira. Wa qini sharra ma qadait, an tafi duniya da lahira. Amma mujarradin hidaya ta duniya, kafiri ma yana iya samun ta. Dai ita hidaya kala huɗu ce. Akwai hidaya amma, shiriya wacce take gamammiya, wanda ita wannan shiriya gamammiyan ita ce Allah yake bawa hatta 'ya'yan dabbobi da an haife su, idan masu shayarwa ne, za ga ɗan ya bi ƙarƙashin uwar tasa yana neman nono da zai sha. Wannan Allah ne ya shiryar da shi Ɗan jariri da an haife shi sai ringa buɗe baki saboda ya san ta nan ake zuba abinci, baya sako kunnensa a bashi abinci. To wannan ita ce hidaya amma. To na biyu kuma akwai hidaya wacce take ta a nuna maka hanya. To wannan taka suka so biyu, akwai shar'iyya, akwai kuma duniyawiya, ko mu ce kauniya. Hidaya shar'iyya ita ce ka samu wani mai tarbiyya da zai ɗora ka akan turbar da za ta kai ka zuwa ga Allah. In Allah ya taimake ka, sai ka samu a garinku an damu da Ƙur'ani, ana karanta shi kuma ana karantar da shi, ana fassara shi, har ma wanda ya yi karatun Ƙur'anin yana zama shine mai daraja a cikin mutane. Sai ka taso a ranka ba abin da kake ganin girma irin Ƙur'ani. Sai ka taso ga a garinku ana wa'azi, ana shiryawa zuwa ga tafarkin Allah madaidaici, ana maida wato ana yin bayanin ragowar tafarkai marasa inganci. Sai ka taso da wannan tunanin, kuma Allah sai ya sa ka fahimci akwai tafarki mummuna, akwai wanda ba mummuna. Mace ta taso ta tarar da akwai kunya a inda take, kuma abubuwan da ake fassara a matsayin kunya sun dace da na addini. Wannan hidaya ce ta irshadi, an gwada mata, an nuna mata. Sannan akwai hidaya ta taufiki. Ita kuma hidaya ta taufiki, ko an nuna makan, sai Allah ya ga dama, sai Allah ya so, sai Allah ya so. In Allah bai so ba, za ka karɓa ba. To wannan hidayatu irsha, a hidayatu tawfiq, hatta annabawa, hatta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bai gwada mana a cikin koyarwarsa cewa tana hannunsa ba. Balma lokacin da aka gama yaƙin Uhud, lokacin da aka jimma manzan Allah sallallahu alaihi sallama, aka cire masa haƙoransa na gaba, aka fasa masa fuska don kashe shi aka soyi, Allah kuma ya kaddara hakan ba za ta faru ba. Manzan Allah sai ke cewa: "Kaifa yuflihu qaumun shajjau nabiyahu?" Ya za a yi mutanen da suka jima annabin su ciwo a ka su samu rabauta? Sai Allah ya saukar da laisa alaika hudahum.
ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Laisa alaika hudahum, ba kai ne mai shiryar da su ba, shiryar su ba a hannunka take ba. An nufin shi hidayatu tawfiq din, Allah ya ga dama shi zai zaɓi wanda ya ga dama ya shiryar da shi. Amma hidayatu irshad ko ta nunawa, to wannan an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan shi kuma duk wani mabiyin manzon Allah sama na gaskiya, shi ma Allah ya bashi wannan, tunda da'awa ce da nuna wa mutane gaskiya, da nuna wa mutane shirya hanya. Akwai hidaya ta huɗu, ita ce hidaya da Allah yake kimsawa bayansa ranar gobe alkiyama, wanda za su gane gidajensu na aljanna, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Hajji: wa huɗu ila tayyib min alqawl. Bismillah.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Allah subhanahu ta ce wa huɗu ila tayyib min alqawl, za kuma a nuna musu, a shiryar da su a duniya zuwa ga magana wacce take ta halal mai daɗi, wacce Allah yake so, ita ce la ilaha illallah da kuma abin da ta kunsa na ma'ana. Wa huɗu ila siratil azizil hamid. Sannan kuma ranar alkiyama sai a nuna musu hanyar da za su shiga aljanna. Shi yasa manzo Allah sun ake cewa yan aljanna sun fi iya gane gidansu a ranar gobe alkiyama fiye da yadda ku kuke gane gidajenku yau a duniya. Da an tashi an kammala karatu, kowa zai tafi gidansa. To ana gama sakamako a ranar alkiyama, 'yan aljanna duka sun san hanyar aljannarsu. Dama almajirai da malamai masu karatu, masu zuwa su koyo karatu, kamar yadda ya tabbata a cikin Musnadil Imami Ahmad da kuma as-Sunan al-Arba'a illa Ibn Majah, hadisin Abu Darda, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzala su ma ke cewa: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, salaka Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna." Salaka Allahu lahu bihi tariqan. Riwayar Abu Hurairah, sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. A cikin riwayar salaka Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, sai kawai a nuna masa hanyar aljanna, sai ya gane ta, sai ya tafi.
Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafinsa Al'ulama Warathatul Anbiya fi sharhi hadisi Abi Darda, ya yi littafi guda akan risala akan sharhin wannan hadisi, wa abla fihi bala'an hasanan, jazahullahu anna wa anil Islami khairal jaza. Yace wannan hanyar hanya ce ta haƙiƙa. Kawai sai ka ga a ranar alkiyama din in an shiryar ta zo, kamar yadda ka san daga shiyarku, unguwarku, inda kake zuwa karatu, to hanyar sai Allah ya haska maka ita, ka saba binta dama, kawai sai ka bi ta ran alkiyama, daga nan sai ganta har aljanna. Wasu kuma malaman suka ce a hanyar hanya ce ta ma'ana, kamar yadda zaka ce da Allah aiwa yaro na hanya ya samu karatu ko a masa hanya ya samu aiki, to ranar alkiyama ita ma ma'ana sahala, sai ya zama an ɗauki wancan hadisi na Abu Hurairah inda Muslim ya warware wannan na cikin wannan Musnad da kuma as-Sunan, illa Sunan Ibn Majah. To wannan shine wa man yahdillahu fa huwa al-muhtadi. Wa man yahdillahu, akwai ha'un ta zamiri wacce ake kaddarawa, wanda kuma wannan dama ma'rufun ne a yaren Larabci, duk abin da in aka shafe shi za a iya gane shi a san shi, to ya halatta, kamar yadda Ibn Malik yake cewa wa hasfu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu Zaidun ba'da man indakuma. Wa hasfu ma yu'lamu, goge dukkan abin da in an goge shi za a iya gane shi, ja'izun, ya halatta a cikin magana. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar da shi, wa ala zalik shi ma wa man yudlilhu kenan ko, falan tajida lahum awliya min duni, baka samun masu taimako masoya da za su fusgo su su dora su akan shirya bayan Allah ya kaddara musu bata. To shi yasa dan tsoron kakka fada cikin wannan kaddarar, to kullun ka tsaya akan istiqama, domin aikinka na yau na alkhairi ba yana nuna tilas ne ga Ubangiji ya baka ka ci gaba da yinsa ba har zuwa mutuwa. Hadisi ya tabbata a cikin Al-Musnad na Imam Ahmad da Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim daga Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dogon hadisi wa fihi yake cewa innar rajula la ya'malu bi amali ahli aljannati fi ma yabdu lin-nas. Akan samu mutumin da za ga yana ta yin aikin yan aljanna, abin da mutane suke gani, duk in aka ce a mahukunci za a ce dan aljanna ne, wa huwa min ahlin nar, amma wuta zai shiga. Wa innar rajula la ya'malu bi amali ahli an-nar fi ma yabdu lin-nas wa huwa min ahli al-janna. Kaga kenan shari'a a hannun Allah take. Kwatankwacin sa ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alaihi al-kitabu fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alaihi al-kitabu fayamalu bi amali ahli al-jannati fayadkhulaha. To da ka shirya duka a hannun Allah suke. Ba wani ɗan adam yau da zai ce zai shiryar da kai, sai dai ya gwada maka hanyar shirya. Shi kuma za ka bi shi ne in ya zama hanyar ta yi daidai da abin da Allah da manzansa suke so. Wa nashuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Kuma su wa'annan batattun za mu tashe su ranar alkiyama ala wujuhihim, akan fuskokinsu, summan, ba sa ji. Za mu tashe su akan fuskokinsu umyan, afwan, ba sa gani. Saboda idan da ido yutawakka, za a iya sa ran cewa mutum zai hango ta ina dukan zai zo sai ya kare ko ya kauce. Amma idan babu ido ba a gani, to akwai mazinna ta cewa rubdugun dukan zai rasa ta ina dukan zai zo masa. To wannan zai iya zama ga idan amma ba za su gani ba, kamar yadda Baidawi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Wa summan umyan wa bukuman, sai kuma ba za su iya magana ba. Wa summa, sai kuma ba za su iya ji ba. Wayannan ahat din ko afat din, al'ahat su ne tasgaro da mutum yake samu da nakasa a jikinsa. A nan an jero su ne gwargwadon muninsu. Abin da ya fi komai muni shine a ce mutum baya ji, kusa da shi ya zama baya iya magana.
Kusa da shi kuma ya zama baya gani. Shi yasa Allah yakan jarrabi manya-manyan bayansa da rashin gani. Da haka za ga tun da kan sahabbai zuwa ga na ƙasa da su, an samu da yawa waɗanda suka makance. An ma samu sahabin da gaba ɗayansa makaho ne, baya gani, shine Ibnu Ummi Maktum. An samu waɗanda sai bayan shekaru sun ja suka makance, irin su Itban ibn Malik as-Sulami, irin su Abdullahi dan Umar, irin su Jabir ibn Abdullah, irin su Abdullahi dan Abbas, wa ghairuhum kathir. Tabi'ai kwa ga su nan waɗanda duka ba sa gani. Ata ba a ko dake Ata shi gurgu ne, amma da yawan su ga su nan ba sa gani, sai kaji an ce baya gani. Cikin a'imma, Imamu Tirmidhi makaho ne, baya gani. Imamu Shatibi makaho ne, baya gani. Suna da yawa wanda ba sa gani. Alqasim ibn Firu shine mai Shatibiya kenan, ba al-Shatibi wanda yake da al-I'tisam da al-Muwafaqat ba. To amma qalilan jiddan ake samu wanda ba sa ji, amma ana samu, sai dai ba su da yawa. Ana cewa kamar Yazid al-Asam, Abu Auf al-Bakka'i, Allah ya ji kansa da rahama. Maimuna mata Annabi sallallahu alaihi wasallam khala ce a wajensa. Ibn ukhti Maimuna, Abu Auf al-Bakka'i, wasu sun ce maka kurma ne, baya ji. Muhammad ibn Isa ibn Mina, wanda aka fi sani da Qalun, wanda yake karɓar riwaya kai tsaye daga Nafi ibnu Abdurrahman Abu Ruwaim al-Madani. Qalun wanda dai muke akwai kira, akwai riwayarsa a nan al-Maghrib. Kurma ne, baya ji sadidan, amma suna cewa da za a huce da ganguna ana bugawa har a huce ba zai ji ba, amma in kai kure a karatun Qur'ani, da ya kalle ka zai ce kayi kure. Yana magana amma baya ji, zai gyara maka. Kuma ajma al-qurra akan cewa shine atkan ɗaliban Nafi'ul Madani. Shi yasa ko al-Imamu Abu Umar Dani ya kaddamar da shi akan Warsh. Imamu Shatibi a cikin Hirzul Amani, ko a jerin sunaye ya kaddamar da shi, haka a jerin hikayar kira riwaya ana kaddamar da shi akan ta Warsh. Ko shine yake cewa: amma karimu sirri fi tibi nafi'un, fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila, wa Qalun Isa thumma Usman warshuhum bi subatihi al-majd ar-rafi'a ta'athala. To kurma ne, baya ji, amma Allah ya yi masa baiwa. To amma makanta a bebantaka ta rashin magana, shi kuma ƙallama ka nuna wanda baya magana a cikin malamai, ƙallama, saboda wato ita bebantaka, rashin magana, tana kawo tasgaro wajen isar da saƙo. To shi yasa idan kuma aka haɗa wa mutum tsakanin rashin ji da rashin magana da kuma rashin gani, to gaba ɗaya takalifu sun faɗi a kansa, ijma'an babu takalifu a kansa. Kuma ko a yau akwai research da muka yi, alhamdulillah ina cikin part of the research ɗin, kuma mun yi wani yunkuri, muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimaka ya rubuta wa yunkurin karbuwa. Masu larurar ji da magana, musamman a Najeriya, suna cikin mafiya yawan mutanen da aka zalunta, musamman musulmai cikinsu. Domin bincikenmu ya nuna sama da kaso 99% na masu larurar ji da magana ba su san Allah ba irin sanin da muka yi wa Allah, ba su san alkiyama ba irin sanin da muka yi wa alkiyama. Da Allah zai taimake su ya ba su ji da magana, to da sai an sanar da su waye Allah, saboda fahimtar su da Allah fahimta ce ta mujarradul fitra. Amma abinda yusahibul fitra min an-numuwul biology wal ma'rifi wal ilmi ba su da shi kwata-kwata. Duk abin da yake tattare da sani wanda yake da alaka da biological development da mutum yake samu, da kuma yadda kwakwalwarsa intellectually take ƙara buɗewa, tunda yanzu yaro in ka ce masa waye Allah, da fitrarsa zai baka amsa.
Taƙila ma an ka ce masa, to ka san Allah ne, zai ce a ina? Zai ce ran nan ya gan shi ya wuce ta ƙofar gidansu. Da yawa daga cikin masu wannan larurar ita suke. Alhamdulillah, ƙarƙashin jagorancin Amir Abdullahi, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya sa ya huta, ya rasu 'yan watannin baya. Shine Amir na Jama'atul Wa'az wal Irshad ta Najeriya, wacce take da cibiyarta a Kano. Suka yi research tare da ɗaukar samfuri da abubuwa, so sai suka yi co-opting ɗina, muka yi tafiya zuwa Saudiya. Muka je aka bujiro mana da masu irin wannan larurar. Muka ga ashe hatta takalifi na karatun Ƙur'ani ma ba a ɗauke musu ba. Ana iya laƙana musu Ƙur'ani, ana kuma laƙana musu tauhidi a haka, amma mu ba mu da tsarin curriculum ɗin, kuma akwai haƙƙi da suke da shi a kanmu. Muka yi tafiya a 2020, ko muka je muka samu sakamako mai kyau akan abin, har muka samu wasu hukumomi a Saudiya suka yi alkawarin cewa to tun da dai Allah ya sa mun farfado, mun ga cewa muna so mu sauke wannan nauyin daga kanmu, to su za su taimaka. Na ɗaya dai za su taimaka da resource da facilitators, kuma idan ana so su zo Najeriya za su zo da kansu, a gayyace su, amma a musu gayyata ta gwamnati su zo. Za su ba da training akan yadda ake koya musu ƙur'ani da kuma yadda ake koyar da su sanin Allah da tauhidi, kuma za su ba da instructional materials kyauta. Idan kuma gwamnati za ta iya ɗaukar malamai waɗanda suke malaman da suke na mutum suke koyar da disabled ko kuma people with special needs, haka ake ce musu yanzu ko? To su kuma in dai za a kai su, muka kulla alaka da su a Ta'if da Madina da Jidda, suka ce to za su ba su matsuguni, kuma su ba su karatu, su ba su certificate kyauta. Muka kawo rahoto lokacin tunda daga Kano muka tafi, muka kawo gwamnatin Kano, ta duba, ta yi komai ta wancan lokacin. To ta sai gwamnati sake tura mu a shekara ta 2021, muka tafi a watan Oktoba, November muka je, saboda an samu break na corona, sai muka je muka rubuta MOU da su. To amma saboda al'amari na siyasa, mun dawo a daidai gabar da 'yan watanni ya rage a fara kamfen na zaɓe. Walla abin da zai tsorata ka shine mulhidai masu addinin atheism, su kuma yanzu hatta wa'annan ɗin target ɗinsu ne. In ka lura, duk wani kurma bebe da ya yi karatu, to hatta sign language ɗin na Turanci ya iya. Na Hausa sai dai wanda ya koya a gida, amma karatunsa na Turanci ne. Shi kuma Bature ina ganin bai saba mana ba, tun da dama shi ya zo ne ya kula da iya ɓangaren nasa, mu ma sai mu kula da ɓangaren namu. Saboda a wannan amfani da wannan dama muna tallata wa gwamnatoci da waɗanda abin ya shafa hakan ya zama wajibi. Wallahi wannan fardu kifaya ne, idan ba mu ba sai Allah ya tambaye mu ranar alkiyama, domin su waɗannan suna da uzuri, saƙo bai iso musu ba, mu kuma mu ne ba mu isa musu da saƙon ba. Saboda yanzu ana samun, tunda magana ce ta an yi research, research din yana nan har yanzu a ajiyar, kuma ana buƙatar sa, yana nan da rahoton da muka rubuta da sauransu. Muka tafi mu 10, kuma alhamdulillah tafiyar mu'uzaminta mu da kanmu muka ɗau nauyi. Allah ya saka wa gwamnatin Kano, ta ɗauki nauyin mutum uku ne ko wani abu mai kama da haka, amma duk cikinmu ba wanda aka biya. Muka tafi, muka je muka yi aikin. Na'am, ta zuwan farko gwamnati ta haɗa mu da wakili permanent secretary daga ofishin SSG, zuwa na biyu ta haɗa mu da commissioner of education, amma su ana ba su estacode, mun ko ba mu ba wani estacode, sai dai ka amfani da kuɗinka. To saboda haka mu mun yi iya namu, kuma mun hango haɗarin. Bincike yana nuna akwai waɗanda har irin waɗannan ɗin suna targeting. Sannan mu a Kano muna da hujjoji da dalilan hatta waɗansu miyagun aƙidu na cikin gida an karkatar da irin wannan mutanen. Ni eye witness ne akan wannan abun. Akwai wani wanda daga nan aka zo kurma ne, tun taso mu mun san shi kurma ne. Ƙarshe a haka aka ribace shi, aka shigar da shi Shi'a.
Hankalin 'ya'yansa da 'yan uwansa ya tashi, ana ta tunanin ya za a yi. Kuma ga su suna da wasu khasiyat masu irin wannan larurar, wanda ta'amuli da su sai da proper care, kuma abu in ya zama aƙida a gare su, wallahi sai an yi sa'a ake iya raba su da shi. To da haka muna da dama, suna da primary, suna da secondary, suna dan gaba da secondary. Dole sai an tsaya an lura da su ƙwarai da gaske, an kuma ba su haƙƙinsu, don su ma suna da haƙƙi. In ka kula, in aka zo batun harkar campaign na siyasa, ai duk su ma ana la'akari da su, ana lura da su. Amma abin da ya shafi harkar services ɗin da ake rendering to them, za a ga instructional materials, yanzu a zo jiha guda a ce a tara braille machine na makafi nawa ake da shi. Mun je mun tarar da institution ɗaya, kuma private institution, tana da instructional materials ɗin da ya ninninka jihar Kano so 100. Wannan private charitable institution wanda suka ce in kuna buƙata za mu ba ku kayan aikin mu koya muku, ku faɗi ya kuke so a yi. To a irin wannan ma kuma wasu gwamnatocin sai kaga sun gaza su ɗan yi yunƙuri, koya yunƙurin yake wanda zai iya cover ɗin abu. Alhamdulillah, a lokacin mun tattauna da wasu waɗanda suke da damuwa da al'amarin abun. Akwai ɗaya daga cikin profesoshi kuma VC na wata jami'a daga cikin jami'o'in mu a Kano, Allah ya saka mata da alkhairi, ya ji muka tattauna da shi lokacin rufe musabaka da aka yi, ko a wacce aka yi kafin a Yobe ɗin nan, waccan da aka yi musabaka ta ƙasa, a wajen rufe taron musabaka ya yi bayani. To VC na Jami'ar Ahmadu Bello, na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo University ta nan Sokoto kenan, to ya ji ya kira ni, mun fara tattauna da kusan sama da shekara ɗaya, abin bai kammalu ba dai. Amma dai kamar sun yi developing interest akan gaskiya ya kamata a tashi a yi wani abu musamman da aka koya wa malaman da muka fito da su, tunda mu ma a nan bebaye ne, tunda in za ka yi ta koya mana sign language, mu illa dai an kai haka dai za mu fahimci an gudu kenan, in kai haka za mu fahimci an zauna kenan, amma wannan harafan duk mu iya su ba. Wallahi da aka koya musu Fatiha, nan take suka iya Fatiha. Aka ce su jarraba, suka jarraba. Da muka zo council meeting a Kano, aka nemi izinin gwamnan wancan lokacin cewa a tashi a karanta Fatiha, wasu sai da idansu ya cika da kwalla. Kawai mutum ɗaya ya karanta Fatiha da yaren da sign language. Aka ce to ya zama wajibi a tashi a yi yunkuri. Kuma gwamnatin har ta yi yunkuri, ta yi screening ɗin mutum 50, ta musu passport da komai. To amma dai abin bai yiwu ba. Ƙarshe ina ga abin ya watse ko kuma yana cimma watse. To wannan mun samu riba ne ta wannan bayanin da muke magana akan umyan wa bukman wa summa. Allah yake cewa ma'awahum jahannam, wato makomarsu ita ce jahannam. Ita jahannam suna ne na wuta, alam ne ala nar, ala naril akhirah. Ikhtalafu, shin duka wutar lahira ɗaya ce, illa dai kawai tana da ausaf ne, ko kuma a kowace wuta daban take? Amma dai jahannama ikhtalafu, wasu sun ce ma'khudhun ne min jihinnam, wanda farisiyun ne mu'arrab. Abin da yake nufi da jihinnam kuma shine abin da yake da zurfi. Da haka ita wannan kamar rijiya ce, kamar yadda yake cikin hadisi Abdullahi dan Umar inda al-Bukhari cewa baina ana na'imun idh atani rajulani fa akhadha bi fa araja bi hatta ashrafa bi ala nari jahannam fara'aytuha matwiyatan ka tayyil bi'r wa ra'aytu fiha unasan yu'adhabuna a'rifuhum. Wannan mun taɓa faɗin hadisi na a falal qiyamul layl. Shi sa Imam Bukhari ya kashi a cikin kitabut tahajjud, babu fadl qiyamul layl, wanda yake nuna manzo Allah yake cewa inna Abdullahi rajulun salihun law kana yaqumu min al-layl. To kun ga ita jihinnam rami mai zurfi kenan. Wasu ma sun ce a'a, jahannam shine abin da yake ruruwa, yake ruruwa, yake ruruwa, yake ruruwa. Shi yasa zaka ji an ce duk abin da aka fassara shi da jahannami, to abin da yake ya kai matuƙa kenan. An gane ko? Amalun jahannami, muzakara jahannamiya, kaza, irin abin da ba ji ba gani ana yin sa. To kuma nassi na Alqur'ani ya nuna cewa dai wuta tana da ƙofofi guda bakwai, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce laha sab'atu
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Tana da ƙofofi bakwai. Annaru Manzilu ahlil kufri kullihim tibaquha sab'atun muswaddatul hufari jahannamu waladha min babiha alhutama thumma as-sa'iru wa kullil hawli fi saqari wa ba'da dhaka jahimun thumma hawiyatun. Haka su bakwai ne. Jahannam akwai laza, li'anna tatalazza, saboda ita tana da harshe ne, daga nesa za ta wurga harshen ta janyo da abin da take so ta ja. Sannan min ba'di hal hutama, sannan hutama kuma ita ce wacce take cin abu ba kaidi, kuma ba ta cin abin sai ta karairaya shi. Ai ina gama daga nan Bahaushe ya samu haɗama. Min ba'daha hutama thumma sa'ir. Sa'ir kuma fa'ilun ne bi ma'ana musta'ir, abin da aka hura shi aka hura shi yana ƙara. Wa kullul hauli fi saqari, sannan duk wani bala'i da ka sani da tsarmakatai sun tabbata a cikin saƙar. Ita kuma saƙar ita ce mayya wacce la tubqi wa la tadhar, duk abin da aka sa mata da ƙashi da gashi da nama da ɓargo da tsoka da jijiya duk sai ta cinye su. Wa ba'da zaka jahimun, sai kuma jahim, thumma hawiyatun, sai kuma hawiya. Ita kuma hawiya rami ne da fiha ghiladun shadidun min mala'ikatin qulubuhum ghilzatan aqsa min al-hajari fiha al-aqarib wal hayyatu qad jumi'at. Ga mucizai, ga kunamai, ga mala'iku masu tsauri waɗanda kwata-kwata ba su san bari ba, ba su san dan Allah ba. Su iya abin da aka fahimtar da su suka iya shine su azabtar da wanda yake cikinta. To Allah ya ce kullama khabat, duk lokacin da ta ɗan yi sanyi ko lokacin sanyinta yayi, zidnahum sa'ira, sai mu ƙara sa musu wuta mai babbaka su, ta ƙara babbaka su. Shi yasa akwai bayan Allah da in suka ji irin waɗannan ayoyin sai numfashinsu ya ɗauke, hankalinsu ya tashi saboda yadda suke tsoron wutar jahannama. Rana wani ya zo yana tafiya a bakin gaɓar teku ala shafiril ma, kawai sai ya ji an karanto aya an ambaci jahannama, kamar yadda Allah ya faɗa innal mujrimina fi azabi jahannama khalidu. Lalle masu laifi za su daɗe a wutar jahannama, in kuma kafirai ne za su dawwama a cikinta. La yufattaru anhum,
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
La yufattaru anhum, ba a ɗan ba su fatara da za su ɗan huta, a ce an tafi break, mala'ikun za su je su ɗan ci abinci su dawo, ba a yin haka. A'a, la yufattaru anhum ai la yusibuhum futur, ba sa gajiya mala'ikun nan. Ka san ko a kurkuku ne in ana dukan mutum, to yau da gobe yau da gobe akwai sanda shi jallat ɗin, shi mai dukan zai gajiya ɗan huta. To su mala'iku ba sa gajiya. Wahum fihi mublisuna, su ƴan wutan mublisuna ai ayisuna, gaba ɗaya za su iya bai tsammani fihi a cikin wannan azabar, ai fil azabi. To yana jin wannan ayar kawai sai tsoro ya kama shi, sai magagi ya kama shi. Garin ya janyo kansa sai nauyinsa ya rinjaye, sai ya fada cikin ruwan ya mutu saboda jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah. Wasu kawai ya Umar bin Abdulaziz, wata jari, wata mata aka zo da ita gaban Umar bin Abdulaziz, ta ce na yi mafarki ya Umar, Allah ya tashi alkiyama, ya ce ina sauraron ki, siya aka yi? Ta ce sai na ga Allah ya sa ana ta zuwa da mutane, ana ta zuwa da mutane, can sai na ga an taso ƙiyan Marwan ibn al-Hakam. Ya ce mhm. Ta ce sai aka yi wuta da shi, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce can sai ga Abdulmalik ibn Marwan, kakansa kenan. Ya ce shi kuma fa, ta ce sai aka yi wuta da shi. Can sai ga Yazid ibn Abdulmalik, ya aka yi? Sai aka yi wuta da shi. Can sai ta ce sai kuma ga ka, wa qad ji'a bika. Kafin ta faɗa Umar bin Abdulaziz ya suma. Matar nan tana wallahi qad najauta ya amiral mu'minin, kai tsira na ga kayi. Ina bai san tana yi ba. Tuni ya suma, sai da aka yi jinya sai ya farfado. Yace a dawo da matan, aka ce ai ca ta kai ta ga ka tsira ne. Labari ne fa, mafarki ne wanda fa kawai mafarki ne, zai iya zama a zaga su a halam ne ma kawai. Amma saboda tsoron wutar nan suke ji, wuta tana da tashin hankali. Allah ya tsoratar da mu wuta, don haka kullum ka roƙi Allah ya raba ka da shiga wuta.
Shi sa kamar da yake cikin hadisin Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ya zuwa cikin hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama idan ya gama sallah yana cewa Allahumma inni a'udhuka min azabil qabri wa a'udhuka min azabi jahannam wa a'udhuka min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhuka min sharri fitnatil masihid dajjal. Ka roki Allah ya tsare ka daga azabar wuta. Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Kullama khabat zidnahum sa'ira. Allah ce zalika jaza'uhum, wannan wutar ita ce sakamakon su. To duk sanda Allah ya faɗi cewa zai sa mutane a wuta, zaka ga yana faɗar dalili, domin adalcin shine in za a maka uquba a faɗi me yasa aka yi maka ita. Amma ba dole ne in zai faɗi magana aljanna ya faɗa maka me yasa ba. Ka ji a cikin suratul waqi'a da aka faɗi as-sabiquna as-sabiquna har aka kai ƙarshe ba a faɗi me suka yi ba. Ala sururun mawduna muttaqina ala mutaqabilin yatufu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurin 'ain ka amsalil lu'lu'il maknun jazaa'an bima kanu ya'malun. Amma ba a faɗi ma kanu ya'maluna. Jaza'an bima kanu la yasma'una fiha lagwan wala ta'sima illa qilan salaman salama. An gama da su. Tunda haka nan Allah ya ɗauko kai ka wannan ai alfarma aka yi maka. Ashabul yamin su ma fi sidrin makhdud wa tal'in mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'an faj'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. An gama da su. Su ma ba a ce maka ga abin da suka yi ba. Amma da aka zo wa ashabu shimali ma ashabu shimal, sai aka ce fi samumin, za a sa su a cikin wata iska mai zafi, wa hamim, kuma a bi su da ruwan zafi wanda yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim, kuma shi za a dinga ba su suna sha. Wa dhillin, da wata inuwa, min yahmum, ta wani abu da ake kiransa yahmum, ita mai kusurwa uku ce, zai salasu shu'ab la baridin wala karim, wanda ba inuwa a cikin ta, wala karim, ba sauƙi. Domin Balarabe in ya so ya kai matuƙa kogi guda ko rijiya guda, da ya gama shaƙi cutar za ta sake dawa. Da in cutar huyam ta samu raƙumi sai dai a kashe shi kawai. Shine Majnunun Laila a cikin ya iya sai ke cewa yaquluna li da'ul huyami asabahu wa qad arafat nafsi makana shifaiya. Wai suna cewa cutar huyam ce ta same ni, ce ni kuma na san a inda zan je in warke, da na ga Laila na warke, amma sun ki su kai ni wajen Laila ala haddi za'ami. Fasharibuna shurbal him, Allah ce hadha nuzuluhum yawmal. Wannan ita ce wato tarbar da za a yi musu. Nuzul shine abin da ake fara tarbar bako da shi na alheri ko na sharri. Wa inna idhil jabbaru bisayfi dhafana ja'alna alqana wal murhafati lahu nuzula. Ce mu idan sarki ya zo mana da girman kai yana nuna ya isa, to goran mashi da kuma takubba masu rawa su muke sawa mu tarbe shi da su. Nuzula bi ma'ana tarbar da za a fara yi musu kenan. To kaga nan sai aka gaya maka me suka yi. To a nan ma sai Allah ya ce zalika jazaohum bi annahum kafaru bi ayatina. Za a sa su a wuta ne a matsayin sakamako saboda sun kafirce da ayoyinmu. Wa qalu, har suna cewa a idza kunna idhaman wa rufatan, yanzu idan muka mutu muka zama ƙasusuwa, kuma ƙasusuwan ma rididdigaggu waɗanda gabaki ɗaya sun faffashe sun bi ƙasa, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, wai yanzu za a sake tayar da mu mu zama wata halitta sabuwa cikakkiya, a abu da kamar wuya. Haka su suke faɗa. To sai Allah ya ce mai awalam yarau.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
Allah ya ce awalam yarau, yanzu ba su lura sun kalla ba sun gani, annallaha allazi khalaqa as-samawati wal arda, Allah da ya halicci sammai ba tare da ya sa musu matokari ba, da kansa ya tokare su da ikonsa da ƙudurarsa, ya halicci gingima gingiman halittu da suke cikin sammai, ya halicci ƙasai da abin da ke cikin ƙasai Ba sa ganin cewa qadirun yana da iko da iyawar da ala an ya khuluqa mithlahum, ya sake halittar tamkarsu, ya mai da su irin yadda suke a da. Waja'ala lahum ajalan la raiba fihi, kuma Allah ma ya riga fa ya sanya musu lokaci na mutuwa wanda ba shakka a cikin lokacin, tunda dai iyayensu sun mutu sun gani, kakanninsu sun mutu sun gani, an sha a zo a yi ta tarairayan mutum ba a so ya mutu, amma dole haka zai mutu. Abin da zai baka dariya ya baka tausayi kuma shine ka je wurin Hausawan da ba musulmai ba, ka ji yadda suke ta'amuli da kalmomi na kaddara. Ai mun san yadda suke jaje in an je mutuwa, ai ba ta ake Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wa ya taɓa zuwa inda maguzawa suke ji yadda ake ta'aziyya? Za ku ga suna da kalmominsu, duk da cewa zaman tare yau da gobe da kuma sakafar Hausa ta cakuɗu da sakafa ta musulunci, za ga har su ma ɗin suna faɗan irin abubuwan mu saboda ya zama kaman al'ada a gare su. Amma in za ka samu conservatives a cikinsu, masu ra'ayin riƙau na asalin maguzanci, za ka ji a ciki akwai abin da zai ɗan haska maka irin adabin Bahaushe na da na dauri, wanda shi a wajensa kaman yaƙi ake da gogayya da cutar da rashin lafiyar, amma mutum sai ya gaza sai ya mutu. A ce ashe na kuma an faɗi ko an kwanta dama, sai ya ce wallahi wani bai daure ba. Ma'ana an yi an yi da shi ya daure, ya ƙi ya daure kenan. To ya je kasa daurewa, ta Allah ta yi ta yi tata. Ya ce wani bai daure ba, ma'ana bai samu ya jure wa kaddara ba, ko kaddara ta zo ta same shi. Kuma duka sun san mutuwa. Akwai Sheikh Ahmad Abbas hafizahullah, yana nan da yana ɗaya daga cikin manya-manyan a masu jajircewa wajen shiga cikin wa'azi, musamman zuwa ɓangarorin da ba a musulunta ba, kuma Allah yana ba su sa'a. Yake ba labarin wani da daga baya ya musulunta, mutumin ya ce ya yi da shi ya musulunta ya sallah, ya ce ba zai ba. Ƙarshe sai ya kira shi ya ce masa, kai yaro, ka bi ni a sannu, ka ganni nan na tsufa, ba wani abu da ya rage min na rayuwa, kuma sallah zan yi ta, amma ni zan zaɓi lokacin da zan yi ta. Ya ce amma kakka dame ni, yara dai ga su can su je su yi. So ya ce ne ce wata ran ya zaunar da shi ya ce na kusa fa. Ya ce saboda wannan mai takalmin tsimman in ta zo ba ta nuna alama. Sai ce baba waye mai takalmin tsimma? Ya ce mutuwa mana. Sai daga baya muka fahimci balagar cewa mutuwa mai takalmin tsimma, kasa wanda ya sako takalmi na tsimma ko ya ja kafa ba za ka ji ya ja ba, sai dai kawai ka gan shi a gabanka. To shi ma su ma sun yarda da cewa mutuwar mamayar ka za ta yi kawai. Ilaiko ya ce masa in an zo kaka ka zo zan musulunta. Da kaka ta zo ya zo ya musulunta da shi da sauran waɗanda ba su musulunta ba a cikin danginsa, kuma kafin wata kakar ya mutu. Kaga Allah ya so shi da shari'a kenan. Allah ya so mu da shari'a. Waja'ala lahum ajalan, Allah ya sanya musu lokaci da iyaka, la raiba fihi, ba shakka a cikin ta, duk wanda ajalinsa ya zo sai ya mutu. Amma fa abad zalimuna illa kufura, har yanzu dai kafirai sun ki face butulcewa ni'imar Allah, sanya abu su lulluɓe, sanya wato murfi a idansu, su rufe idan nasu, su kasa ganin dalili wanda zai sa zuciyarsu ta risina su sallama wa Allah subhanahu wataala. Na'am, qul law antum.
قل أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق.
Na'am.
وكان الإنسان كفورا.
Allah ya ce qul, ka gaya musu ya Rasulullahi, law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi. Ba kun yi magana a saukar da manzon Allah kaza da kaza da kaza ba, kun yi magana ni'imomi, kuna ganin za ku ci banza. To law an farko dai ku sani cewa duk abin da kuke tunani taska ce ta Ubangiji. To ku kuma a cikin ɗan kaɗan ɗin da Allah ya ba ku ma ba kwa iya ciyarwa, amma ku jira kuke a saukar da wani ku ci. To ka gaya musu ya Rasulullah, law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, da a ce ku ne kuke riƙe da mallakar taskokin rahamar Ubangiji na, ka gaya musu su ji, idan to a wannan lokacin la'amsaktum, da kun riƙe hannunku, kun riƙe wannan rahamar ta Ubangiji, khashiyatal infaq, saboda tsoron kar ku je garin bayarwa ta ƙare. An ce anfaqa Nafida kenan, khashyatan nafad, kamar yadda Ibn Manzur ya faɗa a cikin Lisanul Arab, ya kuma kafa hujja da wannan ayar. Al-infaqu shine karewar dukiya. To an kirawo ciyarwa ne da sunan infaq saboda dukiyar taɓa ta ake yi, kuma a hankali a hankali take zaizayewa, duk da cewa karewa ta haƙiƙa ba ta riskar dukiyar da ake ciyarwa saboda Allah, kamar yadda manzo Allah nan kuma ya tafi, ko kuma ka saka ka sai tufafi ka tufatar da kanka, yau da gobe tufafin suka tsufa, ko kuma auta saddakta fa amdaita, ko kuma kai gaggawa kai sadaka, ma'ana anfakta kenan, sai kuma ka tabbatar da ladanka a wajen Allah. To Allah subhanahu wataala ce wa kana al-insanu, haƙiƙa ɗan adam mutum ya kasance, ai jinsul insan, qatura, mai ƙwauro ne, min al-qatr. Al-qatr kuma shine wato ƙuntatawa wajen ciyarwa. Akan ce qatara kuma akan ce aqtara. Shi yasa a cikin Suratul Furqan Allah madaukakin sarki da yake faɗan ibadur rahman ya ce wallazina idza anfaqu lam yuqtiru, lam yusrifu wa lam yuqtiru, a qira'ar Nafi'u da Ibn Amir da Abu Ja'far al-Madani, wa lam yuqtiru min aqtara yuqtiru. A qira'ar ragokun wa lam yaqturu, wasu kuma sun karanta wa lam yaqturu bi dhammit ta, amma dai yaqtiru da yaqturu duka min qatara ne yaqturu, sai ya zama wannan ala babi nasara yansuru, wannan kuma ala babi wannan fa'ala yaf'ilu, kaman kharaja yakhriju. To walam yaqtiru wa kana al-insanu qatura, haƙiƙa ɗan adam ya kasance mutum ne mai yawan ƙauri, ƙauro. Na'am, in ci gaba mana, muna da ɗan rabuwa.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Allah ya ce wa laqad ataina Musa tis'a ayatin, haƙiƙa lalle mun bawa annabi Musa alaihi salam mu'jizozi guda tara. Wayannan mu'jizozi guda taran Allah maɗaukacin sarki ya ambace su daban-daban. Mu'jizozin suna da yawa, sun fi tara, amma a ciki akwai tara muhimmai. Daga cikinsu akwai wato abu na farko sanda da yake zuwa da ita, abu na biyu ta sai ta zama muciziya, abu na biyu kuma hannunsa da yake sawa a hammatarsa sai ya fito yana haske, abu na uku tufana da Allah ya jarraba mutanensa da su, abu na biyar fari, abu na shida kwarkwata. Haka ake ce mata anan ko? Wasu suna cewa kyaya ko ƙeya ko kyaya, da ƙeya da kyaya da kwarkwata. Mutanen Katsina kyaya suke ce mata, wasu yankuna na Katsina. Nan kuma ana cewa ƙeya, mu kuma can da Hausa muna cewa kwarkwata, da sakwatanci kuma ƙeya. Amma mu ƙeya ita ce wannan wacce take bayan, wacce take can jihar baya ta goshi, ita ce ƙeya. Na ƙeya ko? To mai digami ya ce imala kubra suke ce. Ta Allah ya saka da alkhairi. Sannan da kuma to kun ga mun ce sanda da hannu da tsufana da fari da ƙeya ko ƙyaya ko kwarkwata ko kwalkwata, wasu ma raɗin suna mai da ita la. Sannan da kwaɗi ko kwaɗi, ko me jam'in kwaɗi ne? Kwaɗi, yawwa, kwaɗi ko yawwa, jam'in kwaɗo, yawa, kwaɗi jam'in kwaɗo. Saboda ana kallon mu a gidan talabijin a Kano, ana jin mu ko a gidan rediyo, da haka dole mu yadda kowa zai gane. To yauwa, kwaɗi ko kwaɗi, wannan su ne na shida, ko kuma su ne guda bakwai bittifaq. Amma an yi saɓani akan ayoyi guda biyun. Wasu suka ce shine tsaga teku da Allah ya yi masa, sai kuma shekaru da Allah ya jarrabu bani Isra'ila da su, bisinina wa naqasin min al-anfusi min al-amwali. A'a, ba ita ba.
والأنفس
Walaqad akhadna
ولقد أخذنا بسنين ونقص من لعلهم يذكرون.
ala fir'aun thamarat, yawwa. Wa naqsin min ath-thamarat, to shine as-sinun, wannan shekaru da Allah ya jarrabe su da shi. Wasu kuma suka ce a'a, Cikon biyun su ne tsagewar teku, sannan kuma da kuma lokacin da Bani Isra'ila suka ƙin imani, duk hanyar da za a bi su imani aka ƙi, sai Allah ya sa dutsen Tur, tun da lokacin suna Saina, Allah ya rikito musu da dutsen nan, ya tashi sama, sai gashi yadda ka san hadari, kaman girgije. Shine Allah ya ce wa idna taqnal jabala fawqahum ka'annahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim, sai aka ce khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. To wasu ce wannan natqul tur din da Allah ya wa Bani Isra'ila su ne tis'i ayatin ɗin wacce ta zo a nan da kuma cikin suratu Annaml cikin izifin fa ma kana jawaba qaumi. Wasu kuma suka ce a'a, asinun ne da kuma naqasin min thamarati da Allah ya danke mutanen Fir'auna. A taƙaice dai Allah ya aiko Annabi Musa da tis'i ayatin zuwa ga Bani Isra'ila ko kuma zuwa ga Fir'auna, wanda duka an yi su a gaban Bani Isra'ila. Faƙala lahum iz ja'ahum, lokacin da Annabi Musa ya zo musu yana musu wa'azi, faƙala lahum Fir'aun, sai Fir'auna ya ce, faƙala lahu, ya ce da Annabi Musa, inni la'azunnuka ya Musa mashura ya.